Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata a shirin karin kumallon safe da yake zo muku kowace rana ƙarfe 7 zuwa 8 na safe kamar dai da aka saba. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci don ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke kallo a talabijin ko suke ji a rediyo kuma suke karantawa a jaridu. Sunana Umar Faruk Musa. Tare da ni a wurin gabatar da wannan shiri, Shu'aibu Mungadi ne, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan talabijin na Najeriya wato NTA, sannan Dasuki Ibrahim na Kande, tsohon ministan watsa labarai a Najeriya kuma shugaban gidan rediyon Unity da ke Jos. A jerin abubuwan da za mu duba a taskar tamu a wannan safiya shine matsayin da shugabannin ƙasashen Afirka suka yi a kai na cewa tilas ne ko da ƙarfin tuwo a dawo da tsohuwar gwamnati ta Abubakar Ibrahim Keita, wanda sojoji a ƙasar ta Mali suka hambarar. Sannan kuma za mu yi nazari akan 'yan sandan al'umma ko angwani da shugaba Muhammadu Buhari ya ba da amincewarsa cewa a kafa, bayan da majalisar da ke kula da sha'anin tattalin arziki ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Farfesa Yemi Osinbajo, mataimakin shugaban ƙasa, suka daidaitu cewa a yi tsakaninsa da gwamnoni na tarayyar Najeriya. Malam Nasiru, mu shiga wannan shiri gadan-gadan. Ƙasashen Afirka ko shugabanninsu sun yi matsayi kuma suna ganin an tura wakilai su je Mali domin su aika wannan saƙon na cewa ana ha maza ha mata, dole ne a dawo da tsohuwar gwamnatin da suka hamɓarar ta Ibrahim Keita. Amma su suna ta cewa akwai haɗura tattare da wannan matakin. An shiga tsaka mai wuya. Shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suna da ƙarfin soja da za su iya sawa, amma su 'yan ƙasar masu adawa da wannan tsari suna ganin kamar za a ƙara tsumbula Mali a cikin wani mawuyacin hali. 'Yan ina demokradiyya na duniya baki ɗaya sun goyi bayan a matsayin shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma wato na ECOWAS cewa a dawo da tsohuwar gwamnati shine mafi a'ala. Me ka fahimta da wannan tarnaƙin da ake ciki a yanzu?
Wato akwai rashin fahimta ga dukkanin ɓangarorin, har da shugabannin Afirka ta Yamma ɗin. In ba ka manta ba, a shekarar 2012 an samu irin wannan jimirɗar a ita ƙasar Malin da kanta, inda shugaba Sanogo a lokacin aka je aka yi irin wannan rufa-rufar, aka je aka sa shi ya sauka, shine wannan shugaba Keita ya zo ya hau. To abin da yake faruwa a nan shine, yau a ran Lahadi da ta wuce, shekaran jiya, shugaba Goodluck Jonathan, tsohon shugaban Najeriya, ya je Mali, ya sami shi sabon shugaba Assimi Goita. Amma me ya faru? An shirya za a yi taro da dukkanin 'yan hamayya da duk wani su da abubuwan ya shafa na awa 1.5, amma taron na minti 20 aka ya watse. To wannan shi kansa ya nuna maka shugaba Assimi Goita fa bai fi mako 3 da dawowa daga ƙasar Rasha ba. Kuma a zanga-zanga da aka yi ran Juma'a da ta wuce waccan, me ya faru? Har da tutar Rasha a wannan wurin da 'yan zanga-zanga suke. Shi kansa shugaba Goodluck Jonathan da aka tura, idan da shugabannin Afirka suna tunani, ba shi ya kamata ya tafi ba, saboda akwai wani jigo, Mahmoud Dicko, wanda shi shugaba ne na Salafiya a Mali na addini. Kamata ya a cikin wannan tafiya da shugaba Goodluck Jonathan zai yi, a ɗauki malamai irin su Sheikh Dahiru Bauchi, irin su tsohon sarkin Kano Sanusi, da 'yan ɗariƙa da sauransu, da 'yan Izala, a tafi da su. Watakila idan suka yi wannan Mahmud Dicko larabci, za a iya samo kan abun, saboda ita fa harkar diplomasiya ba harka ce wai ta ni shugaba ba ne, a'a, watakila wani mutum ne da ya san wani a ƙasar, idan aka tafi da shi, ganin wannan mutumin sai kaga an sami sulhu. Saboda haka su shugabannin Afirka Sun tafka kuskure a nan, kuma kowa ya san me suke so. Abin da suke so shine a dawo da shugaba Keita. Abin da ya sa, saboda su ma kowanne akwai ire-iren waɗannan matsalolin a ƙasashensu, kuma suna ganin idan na Mali ya nasara, to su ma 'yan tada ƙayar baya a ƙasashensu za su iya waiwayar su, su nemi su kore su da kan kujerunsu. Kuma cewa za a je wai a kai hari Mali, eh, mutanen Mali ba su da yawa, amma ƙasar Mali tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowanne yawa. Kuma kai ka san shirin yaƙi in aka samu ƙasa mai girma abu ne mai wahala, musamman yanzu yawa-yawan al'umman Mali kusan kashi 75 cikin 100 sun goyi bayan waɗannan sababbin shugabanni da suka shigo.
Amma da kiyasin kai ne ka fada shi, babu wata ƙididdiga da aka ɗauka na yawan mutane da ke goyon baya ko sukar abin da ake.
E to, inda akwai waɗanda ba sa goyon baya da sun fito sun nuna fuskarsu.
Amma ka san a ƙasashen Afirka dama ba kowane lokaci ake samu masu adawa, amin, masu goyon bayan abu su fito su yi ba, sai an yi tsari na cewa a ƙarfafa a yi shi.
E, kuma babban abin da mutane musamman masana harkokin diplomasiya suke cewa shine irin wannan abu da ya faru a Mali zai ta faruwa a Afirka idan har ba mu tsaida dimokuraɗiyya a yin zaɓe ba. Kowa yana ganin yadda shugabannin Afirka suke tsalle suna hawa, ko da sun ci ko ba su ci ba sun ci. To ire-iren waɗannan idan ba a canja wannan al'adar ta zaɓe a Afirka ba, to za mu ci gaba da ganin ire-iren waɗannan abubuwan na faruwa a ƙasashenmu na Afirka.
Mun gaji wannan yunkurin na dawa da mulki na demokradiyya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ko da ba Abubakar Keita ɗin da ake magana ba. Kana jin zai yiwu a cikin rudanin da ƙasar Mali ke ciki, inda shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma sun riga sun yi matsayi, ba lallai ne wannan sojin da suka karɓi mulkin nan su yi wani tasiri ko daraja ba idan ba haɗin kan aka ba su ba?
Mafi yawan juyin mulki idan aka yi shi, wato mafi yawan ƙasashen duniya akan sami iyayen gida daga wata ƙasa ba cikin wannan ƙasar ba, waɗanda su ne ke ƙarƙashin ƙasa su suka sa aka yi wannan juyin mulki. To ko yanzu ƙasashen Afirka, wannan ƙungiyar tasu idan ba sun nemi iyayen gidan waɗannan sojojin ba, to ba za a yi nasara ba. Domin ta abin da ɗaya za a ƙara samu, wato hargitsi wanda maganinsa zai wuya a Mali. Masu hasashe sun ce wannan juyin mulki an yi shi ne a zakaran gwaji na wani hargitsi da ake so a kawo Mali. Ko can an sani ƙasar Mali tana cikin tsakiyar rikice-rikice na tawaye da yaƙe-yaƙe da kuma rikicin 'yan hamayya ma. To waɗannan rikitan guda biyu masu manya-manya, waɗanda kuma gefe akwai ƙungiyar nan ta ISWAP, ita ma tana nan tana harara yadda za ta zo ta wargaza ƙasar Mali don ta yi amfani da Mali a matsayinta na dandali da za ta kafa wato headquarter. To idan yanzu aka ce Rasha ana raɗe raɗin tana da hannu ciki, duk da cewa dai Mali riƙon Faransa ce. Idan ka zo ka ce kana so ka tumfuke waɗannan sojojin da yanzu Rasha za ta ba su goyon baya kenan. Idan Rasha ta ba su goyon baya, ƙasashen Afirka ba su da ƙarfin da za su mayaƙe su komai zaman su 'yan kaɗan. Mun ga yadda Faransa ta ba wasu ƙungiyoyi goyon baya, kuma suna nan sun gagari ƙasar Mali, sun gagari ƙasar Burkina Faso, sun gagari ƙasar Nijar, kuma suna nan suna yi, kuma ƙasar Faransa ce take ba su goyon baya. Saboda haka
Ake zargin take ba su goyon baya dai.
Ai abin bayyana yake, ita ma bata karyata wannan goyon bayan ba. Wato abin da ke faruwa shine diplomasiya, ana buƙatar ta, kuma akwai ƙasashen duniya masu buƙatar ta, amma ita kanta idan ta shafi ƙananan ƙasashe, to sai interest, sai buƙatun waɗannan manyan ƙasashe sai in yana biya sannan diplomasiya za ta yiwu. Akwai ƙasashen da ba su diplomasiya kuma suna nan suna gudanar da irin mulkin da suke so domin suna da ƙarfi kuma suna da iyayen gida. Juyin mulkin da aka yi a Sao Tome, juyin mulkin da aka yi a Guinea Bissau, juyin mulkin da aka yi a Liberia da sauransu, ƙasar Najeriya ce ita kaɗai ta dawo da duk waɗannan shugabannin ƙasar. To amma duk da cewa ba ta yi mulkin mallaka a waɗannan wuraren ba, Kuma ba ma ƙasashe ne masu yaren Ingilishi ko riƙon ƙasar Ingila ba, amma saboda Najeriya ga wannan lokaci waɗannan ƙasashen ba su da galihu na wasu ƙasashen duniya, saboda haka Najeriya ta sami wannan dama. To Mali ba haka take ba.
Nakan da maganar demokradiyya ita ce ake ta duba, kuma a ƙasashen duniya baki ɗaya an gamsu cewa maganar soja karɓi mulki baya da hujja, baya da tasiri, ba abin da za a ƙyale ya ci gaba da faruwa ba ne. Tun da an dage su sojojin nan ga alama ba sa so, suna da goyon bayan watakila 'yan adawa ƙasarsu cewa su yi wannan juyin mulkin. Amma ƙasashen Afirka ta Yamma abin da suke cewa shine a bar Ibrahim Boubacar Keita ya kammala wa'adinsa, a yi wani sabon zaɓe, ko a bi tsarin da ƙasar ta shimfiɗa na janye shugaba idan ba a bukatarsa, amma ba maganar soji ya zo ya karɓi mulki ba. Bisa ga wannan turba ce wasu suke ganin cewa ƙasashen Afirka suna da ƙarfi da hujjayi, kuma yana cikin yarjejeniyar da suka taɓa tsarawa cewa duk wanda sojin da ya je ya karɓi mulki daga cikin ɗaya da cikin waɗannan ƙasashen, a yi amfani da ƙarfin bindiga a kore shi a dawo da demokuraɗiyya. Wannan shine hujjar da suka dogara da ita kenan domin cewa sojoji su sauka a dawo da Ibrahim Keita. Wannan zai yiwu?
Wato su ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, abin da isa abin da suke so shine shi Abubakar Keita ya dawo kan garabar mulkin shi, saboda su kansu hankalinsu a tashe yake cewa kada wannan abu kamar yadda aka faɗa ya zo ya ƙara shafan su ma ƙasashen nasu. Duk da cewa duniya gabaki ɗaya an ta'allaka akan maganar cewa demokradiyyar nan shi yafi, amma demokradiyya, kyan demokradiyya shine idan akwai adalci wajen mulkin al'umma na cikin wayannan ƙasashe. Yanzu ga misali a ƙasan Cote d'Ivoire, Abubakar abin nan Alassane Ouattara shi ma yana nan yanzu da nashi matsalar akan cewa shi ma yana so ya tsaya sai ya yi wa'adi na uku. Da ya yi wa'adi biyu, ya ɗauko prime minister shi ya ce shi yake so ya gaje shi wajen mulkin. Prime minister ya zo ya sami ajali na rashin lafiya, ya rasu. To kuma sai ya fito da kanshi ya ce zai tsaya. So dukkan suna da nasu tsoron, amma idan ba sun samu tallafi ba, an fito da wani tsari wanda dole ne shi kanshi Abubakar Keita din a ya bar wasu abubuwan, ita su kansu ƙungiyar a ƙasashen Afirka ta Yamma su ma su samu wani abu da za a samu daidaituwa domin a kafa gwamnatin da ya kamata a kafa don a samu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa.
Kuma ma Faruku, ai wata dama ta samu ga su shugabannin ƙasashen Afirka, saboda damar da ta samu shine Kaita ya sa ya yi murabus a rubuce. Kaga yanzu ana iya
Amma wannan an tilasta shi ne, an san cewa ba murabus ɗin son ran shi ba ne.
Ana iya kau da kai da tilastawar, sai a yi amfani da wannan murabus din, shi ya yi haƙuri, shi kenan, tunda ya murabus sai a bari ta wuce, sai a zo a yi gwamnatin gamin gambiza.
Malam Nasiru, shugaba Buhari ya amince a kafa 'yan sandan unguwanni ko 'yan sandan yankuna, saɓanin tsare-tsaren da waɗansu gundumomi na Najeriya suka fara fitowa da nasu 'yan sanda. A wannan ya ba da naira miliyan 13,000 domin a fara kafa irin wannan hukuma wadda za ta haɗa da ƙananan hukumomi da ƙauyuka da unguwanni ma da sarakunan gargajiya da wakilan jihohi da dai sauransu. Dama an daɗe ana ta kiraye-kiraye a fito da wannan tsarin, amma inda ake kuka cewa 'yan sanda na ƙasa ma ba su da yawan da ake buƙata. Shin ta ina irin wannan tsarin zai iya tasiri tun da za a koya musu ko za su ɗauki darussa daga uwa ta 'yan sanda gaba ɗaya, tun da ƙarƙashin 'yan sandan Najeriya ne wannan tsarin zai fito?
To, ana yin su, na ga yadda ake yin irin waɗannan abubuwa a Amurka da Ingila. Amurka su suka faro a shekarun 1960 lokacin da aka riƙa jidali tsakanin baƙaƙen fata da masu mulkin ƙasar Amurka. To sai aka ga hanya mafi sauƙi da za a shawo kan irin wannan tashe-tashen hankulan shine a tabbatar da cewa an shigo da su kansu al'ummar baƙaƙen fata a cikin harkar 'yan sanda. To an yi irin wannan kuma ya yi aiki, har yau yana aiki a Amurka. Haka a Ingila yau Har magana emergency, irin waɗannan suna shiga ciki. Wannan abu yana da muhimmanci ainun, kuma kuɗin da aka bayar zan iya cewa ya yi kaɗan, amma da kaɗan kaɗan ya fi kaɗan ganin yadda ake abubuwan cin kuɗi a ƙasar nan. Wannan kuɗi da ya bayar ana nufin kenan kowace ƙaramar hukuma za ta sami naira miliyan 67. Domin idan za a yi rabo daidai wa daida kenan tun da
Idan za a yi rabo daidai wa daidai a jihohi. E to, amma Malam Nasiru, ina za a bi a tabbatar da cewa kuɗin nan ba a yi wanda ƙa'ida da aka saba yi a waɗansu kuɗaɗe na hukumomi ko tsare-tsaren gwamnati da aka yi a baya ba?
To ya kamata a riƙa saka ido, su waɗanda aka ba a sa wasu wanda za su riƙa duba su. Wannan shine yafi kada a bayar a ƙarƙashin gwamnatocin jihohi ko ƙananan hukumomi. Yadda aka yi ɗin nan na cewa tsarin da za a yi, to tsarin kashe kuɗin ma ya haɗa da ire-iren waɗannan mutanen da suke ciki, saboda tsari ne mai kyau. Shi ne za a fara samun bayanan sirri yanzu. Bayanan sirrin da ba a samu, shi yasa wasu abubuwa suke faruwa har sai sun taɓarɓare, ba a san ma suna faruwa a ƙasa ba.
Mun gani kana ganin tsarin 'yan sandan jihohi ko ƙauyuka kamar yadda shugaba Buhari ya ba da amincewarsa, kuma gwamnoni baki ɗaya na Najeriya sun amince a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Professor Yemi Osinbajo da aka yi wannan taro, abin zai iya tasiri? Idan akwai mishkila, ta ina ne mishkila za ta hito, kuma ya za a yi a magance ta?
Miskilar da ke akwai miskila ce ta tsari. Shugaban ƙasa bai da masu bashi shawara waɗanda za a tsaya a shirya tsari wanda ya dace. Yanzu dai kaga babu gurguwar dubarar da tafi a ce an fitar da kuɗin da za a yi tsarin da ba a ko riga aka tsara ba, a san waye za a ba ba. Domin har yanzu 'yan sandan da ake magana ai ba a ɗauka ba, ba a san ma ba a ma naɗa hukumar da za ta yi ɗaukar 'yan sandan ba, ba a ce yanzu local government ɗita da wane da wane ku ne za ku ɗauki 'yan sandan ba, guda nawa za a ɗauka da sauransu, duk ba a fitar da wannan ba, amma kuma ana zancen fitar da kuɗi. Kaga wannan ita ce matsalar shugabancin Najeriya, kullum kuɗi ake sanyawa gaba kafin aiki. Kaga bai dace a sa kuɗi gaba kafin aiki ba. Da ana ba shugaban ƙasa shawara mai kyau, duk waɗannan tsare-tsaren da ake yi na 'yan power da waɗanda da aka ce NDE za ta yi a ba mutane dubu kowace local government 774,000 ɗin nan da aka ce, duk a dakatar da shi, a mai da shi tsarin tsaro. Wannan madadin a ce an raba kuɗi an ɗauki matasa su yi sharan titi, a bar wannan lokacin ƙananan hukumomi da jihohi aikin me suke yi da farar gama za ta ɗauki ma'aikatan za su yi sharan titi? Ai a ƙyale waɗannan ƙaramar hukuma ta yi.
Ita dai samar da aiki ne, ana ganin ko ta ina ne, ko gwamnatin tarayya ce ko ƙaramar hukuma, a dai samar mutane aiki ko da na wata 3 zuwa wata 6 su ɗan samu sauƙin raɗaɗin talaucin da ake ciki.
Na yarda wannan tsari ne mai kyau, amma tun da buƙatar tsaro ta zo, to ta kawar da duk wata buƙata. Domin ko ka share titi, waye zai bi titi in babu tsaro? Ai duka a mai da shi yanzu gaba ɗaya da yan power da wani sharan titi da wani NDE, duk a game shi gaba ɗaya, a mai da shi ya koma kan tsarin nan na community policing. Kuɗaɗen nan a karkata su, a yi tsari kyakkyawa, a faɗi wane ne shugaban community policing na ƙasa, wane ne shugaban community policing na jiha, har zuwa local government, sai ya zama an san mutum nawa za a ɗauka kuma su waye za su ɗauka.
Nakan da magana da ake ta fargaba a kanta shine ana buƙatar 'yan sandan gundumomi ko ƙauyuka da za a ce ko garuruwa, amma kuma tsoron da ake da yanzu shine kada gwamnatin jihohi su ƙwace aikin nan, magana siyasa ta shigo, mutane ko wanda za a ɗauka zama 'yan bangan 'yan siyasa ko 'yan bangan gwamnati, sai a ga maimakon a yi wa ƙasa aiki na tsaro za a zo a siyasantar da abin nan.
To akwai wannan tsoron, duk da cewa dama can lokacin a mulkin mallaka na Ingila akwai 'yan sanda na ƙananan hukumomi wanda ake kiransu 'yan sandan a sarauniya ko na NAA, wanda su suna da uniform ɗinsu kusan ta police ce, ta 'yan sanda ce, amma suna da wasu alamu haka da ake fata.
NA kenan ko?
Amma in aka fito da tsarin a yanda ya kamata, wanda a to ina ganin duk waɗannan tsoron da ake jin cewa ko gwamnoni ko wasu shugabannin ƙananan hukumomi za su ɗauke waɗannan su yi musu aiki, Na zaɓe na siyasa ina ga ba zai yi ba. Abin da ya kamata shi ne a ƙarfafa dokokin da za su kafa ita wayannan 'yan sanda na gundumomi ko kuma na ƙananan hukumomi, domin dama su ne za su iya ba da, yadda Malam Nasiru ya faɗa, labarai na sirri na abubuwan da suke faruwa, kamar yadda sarakuna suke yi. In aka samu sarki ko dagaci ko wane ne, ina da sauran mutane da suna zuwa suna kawo mishi labarai duk wanda ya shigo gari ko kuma duk wanda ya tafka wani abu mara kyau a cikin angoyin shi. So fatan mu shine su je a duba dokokin, a tabbatar cewa ita majalisar dokoki ta ƙasa ta tabbatar da dokar wannan tsari kafin a aiwatar da shi.
To amma kuɗaɗen da aka ba da, ya za a yi abu kadin su a tabbatar cewa ba a yi wandaƙa ba, an ɗora su akan wannan tsarin na al'umma su sani, kowa ya sani, kamar gwamnatoci da hukumomi da ke da alhaki kan abu su san ga da aka tsara za a kashe kuɗaɗen nan da shugaba Buhari ya ba da domin a fara ɗaukaka ko kafa wannan tsari na 'yan sandan garuruwa?
To ai babban abin da ya kamata yi shine a ƙarfafa ƙananan hukumomi na ƙasar nan baki ɗaya, saboda kusan ƙananan hukumomin yanzu gaba ɗaya kusan ba a la'akari da su a cikin mulki na ƙasar baki ɗaya. In aka yi wannan to suka san cewa suna da wannan hakkin. Ga misali, ƙananan a mai da malamai, ga misali na masu koyarwa a primary, su koma sosai dindindin a ƙarƙashin ƙaramar hukuma da sauransu. To in aka tsara duka wayannan, ina ga za a iya tabbatar da cin nasara akan abin da aka shirya.
Malam Nasiru, anya za a wayi gari a samu gwamnatocin jihohi sun sake wa ƙananan hukumomi mara su yi fitsari na hanyar ba da kuɗaɗen su kai tsaye kamar da gwamnatin tarayya ta tsara ko kundin tsarin mulkin Najeriya ya tsara, kuma bisa ga kiraye-kiraye da shugaba Buhari yake yi wa gwamnonin nan cewa a bar ƙananan hukumomi da kuɗaɗen su su gudanar da ayyuka, ba su riƙa zama biyan albashi kawai suke yi, gwamnatocin jihohi sun maida su kamar aljihun baya da za su riƙa kashe kuɗi jiya da suka ga dama a madadin ƙananan hukumomi ba?
Wato in ba sake tsari aka yi na yadda ake gudanar da mulkin ba ma, da wuya irin wannan abin ya yiwu a lokacin da mu muke raye. Wataƙila a yi shi lokacin 'ya'yanmu ko jikokinmu. Domin me? Domin ai shugaba Buharin ya taso ya yi wannan bayanin, aka yi ta masa tafi a ƙasar nan cewa ya yi abin da shi ne daidai na cewa a saka wa ƙananan hukumomin nan mara. Amma bayan gwamnonin sun je sun same shi, me suka gaya masa, me suka gaya masa, sai amai ya lashe. To wannan shine tsoron, saboda gwamnoni na da ɗan karen ƙarfi, tilas sai an samo hanyoyin rage musu ƙarfi. Kuma hanyoyin rage musu ƙarfin nan dama dai ta tsarin mulki ne, kuma tsarin mulkin nan a majalisa ne, su ne suke tabbatar da waye zai je majalisar ma, tun daga ta ƙananan hukumomi zuwa ta jiha har zuwa majalisun tarayya. To a nan ne za a iya gudanar da wannan, sai har lokacin da aka samu wasu 'yan majalisa masu kishin ƙasa waɗanda suka yarda da wannan, waɗanda suka yarda Najeriya ta ci gaba. To shine ina ganin za a kawo lokacin da za a iya yin wannan a dokance, doka ta tabbatar da wannan. In doka ta tabbatar, duk wanda ya karya to doka za ta kama shi.
Matsalar kuɗaɗe da saba ƙa'ida wurin kashe kuɗaɗe da hana hukumomi mallaka kuɗaɗe su yi aiki bisa ga ƙudurin waɗannan hukumomin na gaba-gaba a jerin abin da ke kawo kasawar tsare-tsare Najeriya. Mun gani ya za a yi waɗannan kuɗaɗen, tunda na wucin ga na farawa ne, na su mataɓi ne domin a kafa. Akwai tsari da wataƙila za a ƙara mu wannan tsarin kuɗaɗe, ya za a yi a tabbatar an bi ƙa'ida ba a yi sama da faɗi da kuɗaɗen nan ba?
Ba za a bi ka'ida ba, kuma lallai za a yi sama da faɗi da waɗannan kuɗaɗe. Dalili na shine an fito da wasu tsare-tsare can baya kuma an saki kuɗaɗe, kuma kuɗaɗen nan tsarin nan bai tasiri ba. An fito da kuɗaɗe da tsarin da za a rinka sakan ma talakawa kuɗaɗe cikin aljihun asusunsu. Abin nan yau baka ko jin labarinsa, kuma lokacin da aka fara yanzu da za a ce a shiga layi kowane gari inda ake cewa an saki kuɗin, da za ka sha mamaki ba a saki kuɗin nan ba. Saboda haka kuɗaɗen yan fawa da kuɗaɗen da ita Maryam Uwais take shugabanci wannan hukuma, kuɗaɗen da ake cewa an yawata cikin kasuwa ana cewa market money ne ko menene, duk mutanen da aka baiwa ba su wuce cikin cokali ba.
Amma in ka ji kuɗaɗe miliyan 500,000, miliyan 500,000, abinda za su canzawa a cikin Najeriya ba ƙaramin abu ba ne. Amma yau ba ka in an ce an sa gaba ka je ka nuna mutane inda aka kashe miliyan 500,000 ɗin nan ba. Matsawar ba a fito da tsarin da zai hukunta duk wanda aka danka ma amana aka ga bai gabatar da amana ba, ko kuma in an yi a yi bincike, domin har yau ba a taɓa binciken wannan hukuma ta Maryam Uwaisu ba. Har yau duk da koke-koken da ake, ba a taɓa binciken ma'aikata wannan Sadiya Umar ba, ba a yi bincike ba. Duk da shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa da kanshi ya shiga gaba yana shiga kasuwa yana rabon kuɗi, shi zaka tambaya duka cewa ka ba kuɗi? Muta abubuwan nan babu su a rubuce. Waɗanda aka ba kuɗaɗen nan ba rubuta za a yi ba, domin ba a ma san su ba. Cikin duk inda aka ce a yi rabon kuɗi cikin kasuwa, kai ka san an dai ba mutane wata hanya wadda za su karkatar da kuɗi, saboda ba wata hukuma ce an kai wadda za ka rubuta kana da buƙata ko a rubuta sunaye ko a yi wani tsari ba. Haka kurin a game da kai kasuwa ka kasa kayanka a cire kuɗi a baka, sannan a ce ana bin dandakin kuɗin nan. To haka kuɗaɗen nan da aka saki, domin an saki kuɗaɗen kamin a yi tsari, kuma waɗansu sun ci baya kuma sun ba da labari sun ci bulus. Saboda haka ko yanzu tunda babu hukunci, ko wacce ya ci bulus, cin bulus za a yi.
To iyakacin abin da za mu iya kawo kenan a shirin na Idon Mikiya na biyu da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo a shirin Karin Kumallo da ke zo muku ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 kowace safiya kamar dai da aka saba. Yanzu a madadin Shu'aibu Mungadi da Malam Nasu Zahraddin da Ibrahim da Sugi na Kande, Umar Faruk Musa ke cewa barkamu da safiya. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dawo da wani shiri kamar da aka saba.